Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin sabon shirinmu mai taken Littafin Zuciya. Littafin Zuciya shiri ne da ke zuwa muku daga channel ɗinmu mai suna Zauren Taurari YY TV koko YY Badawa TV. To masu sauraro, wannan shiri ka zuwa muku ne kamar yadda kuka ji tare da ni Yusuf A. Isa ya ɗan mutanen Badawa, kazalika kuma mamallakin wannan tasha. To da fari da wannan shiri mai taken Littafin Zuciya, kamar yadda kuka ji, shiri ne da ke ɗauke da wani jigon littafi. Littafin nan ko shi kuma ke ɗauke da wani jigo daga cikin ire-iren abubuwan da muke kallon ya cancanta musamman ma'aurata da aka ɗauki wani zamani aka ɗora wa kai, ko nan da ne, ko nan yanzu ne. To dai sai mun shigo cikin wannan shiri na Littafin Zuciya ma iya ganewa. Ya ɗauko muku wani ɗan takaitaccen littafi ne mai sunan Saƙonnin Mai Gida. Littafin Saƙonnin Mai Gida littafi ne mallakar wato Hajiya Amina Yusuf Gwamna ta Annabi. Kazalika wannan mawallafiya ta zage dantse ta ɓata tunanin dare don ganin cewar ta isar da saƙonnin da yake addabar al'umma loko da saƙo, birni da karkara. Kai, wani lokacin ma idan ka bibi wannan labari, ka iya hassalan ma da wani lissafi na cewar, to ai, ba iya magidanta ne kawai za su amfani wannan littafi ba. Musamman mu kalli masoya da suke shirin ƙullawa kansu wata alaƙa ta musamman, wadda babu zango babu mafaka, illa lokaci na dindindin, wato shi dindimin zamantakewa na aure. Duk abin da aka ce ma zamantakewa ce ta aure, to babu shakka tana ɗauke da harka gudanarwa ta arziki, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba na dangane da saɓani. Wannan ko shi ma na ɗaya daga cikin farillan aure. To fa, ina ganin ya kamata mu shiga cikin wannan labari ka'in da na'in, duba ga yanayi da muka ɗaukowa al'umma musamman ma'aurata mata da kuma ma'aurata maza da kuma ‘yan mata da samari. Dudan shirin mallakawa zukata abin da zai kawo mu har ga tudun mun tsira. Shi ko da abin da zai kai mu ga tudun mun tsira abu ne da ya kamata a ce mun yi lissafin nuna masa mahimmanci a ɗan tasirin rayuwarmu. Masauraro, wannan batutuwa da kuke ji duka kamar yadda muka faɗa yana zuwa muku ne daga channel ɗinmu, ma'ana daga tashar mu ta Zauren Taurari YY TV ko kuma YY Badawa TV. Sai dai fa in yau ka fara samun wannan labari, ko da downloading kai, ma'ana ka ɗauko shi akan kafa ta yanar gizo, to yana da kyau ka nemi wannan tasha tamu domin ka danna mata subscribe ka kuma danna alamar ƙararrawa. Daga zarar mun ɗora ka fa amfana ko ki fa amfana. Eh, to wannan shine mashimmancin wannan shiri namu na Littafin Zuciya, wanda ya ɗauko muku littafi mai suna Saƙonnin Mai Gida, littafin Hajiya Amina Yusuf Gwamna ta Annabi. Bari mu je gadan-gadan. Abu ne mai kyau wajen ganin kin yi ƙoƙarin nuna wa mijinki soyayya da ƙauna ta haƙiƙa ba tare da tangarɗa ko kuma samun ɗungushe ba. Musamman yadda za ku kalli cewar wata hanya ce da ta dace don faranta masa rai, tura masa saƙonni ta hanyar wayarsa ta salula. Idan da muna kan ƙadami ne na ba mu kai ga wayewa ta hanyar wayar salula ba, ma'ana wayar hannu, masu dabara sukan yi ƙoƙarin ɗaukan biro da takarda, gajeriyar wasiƙa ga mazajensu. Wannan ya gajeriyar wasiƙa da suke rubuta ba su da shi suke ba shi ba, a wancan lokacin kenan. Kyautar ba zata ake yi da ita. Da zarar mijinki mai gidanki ya fito, ya shirya ya kintsa tsaf zai tafi wajen aikinsa, za ki fahimci cewar mijinki a yaya fito. To kina zuwa za ki dunkule ta wannan takarda, ma'ana mai ɗauke da wasiƙa. Tunda a wannan lokaci babu magana ta salula, wayar hannu kenan. Kin cika ta tsaf da rubucen yabo na farantawa, na kambamawa, kai akwai ita kanta wasiƙar akwai adadin da ya kamata a ce ana rubuta ta.
Mu kalli yanayin da za ki faranta wa mijinki ko kuma abin da kike so, abin da kike alfahari da shi. Akwai kambamawa da ake buƙata. Wasiƙar ana ɗauko ta ne tsatson wasu tsuntsaye da ake kallon cewar wannan tsuntsaye babu shakka idan kika haɗa mutum da shi ko kuma ka haɗa mace da shi, to ba za ta ji haushi ba, ko kuma shi ba zai ji haushi ba. Saboda ana faɗa za ki ga abin ya yi deserve, ya dace, ya kuma cancanta. Kamar misali, in na kalle ki gani nake kamar ina kallon tattabarin da suke ba junansu furanya. In na kalle ka ji nake kamar ina kallon irin tsuntsayen nan kyawawa wanda suke kula da kawunansu ta hanyar gudanar da soyayyarsu ba tare da samun wata matsala a tattare da su ba. Idan muka kalli cewar akwai wasu tsuntsaye da yanayin da suke renon 'ya'yansu, babu shakka za ku fahimta haka kuma suke iya renon matansu, haka zalika kuma haka suke iya renon mazajensu. To amma sai ka ga da zarar an yi aure kuma babu wani lissafin magana ta arziki, koko wani abu da zai sa ma karsashi a matsayinka namiji, koko kai ma babu wani lissafi da zai sa matarka wani annashuwa gami da jin daɗi da za ta dinga tunawa da kai. Kun fa shiga yin faɗa kenan. Ita tana kallon cewa ta zama dole, kai ma kana kallon cewa ka zame mata dole. Kai kuma ga lissafin neman abinci, ka fita neman shinkafa, ga gida babu daɗi. To kin ga kuwa ‘yar uwa, ɗan uwa, dole ne mu dinga samun yawaita zawarawa. Idan ba ma kiyaye ire-iren waɗannan abubuwan, wallahi za mu dinga kashewa kanmu da kanmu aure. ‘Yar uwa, shawara ta biyu da zan bayar. Akwai wani ɗan lokaci ƙalilan wanda kuna rena shi, a nan kuke ɓarar da soyayyar ku, a nan kuke gyara soyayyar ku. Na san masu sauraro ba lallai a tsaya a fahimci me nake nufi ba. Abin da nake nufi a nan shine, mijinki yana dawowa ƙarfe 5 na yamma. A wannan lokacin za ki sallami duk yaran da suke cikin gidanki ne. Mijinki yana dawowa, ki tafi da gudu ki tari mijinki, sannu da zuwa. Ki cire hularsa, babu hula karɓi kayan hannunsa, ajiye, ki rungumi mijinki. Mijinki ne. Saboda haka, dan kin rungume shi a wani lokacin, abin da ya zama haramun a ce kawai wani yana kallon ku. Rungume mijinki, sannu da zuwa, diyana, sannu da zuwa, my love dina, abban wane, sannu da zuwa. Kai kuma ɗauki matarka, ba amarya ba ce, tana da yara, sai suka taho gaba ɗaya tarakka. A nan gurin za ka ɗauki uwar cancakat ka ajiye ta, sannu da zuwa, sannu da zuwa, ka ajiye ta. Yaranka ɗaya bayan ɗaya, ka ɗau wannan ka ajiye, ka ɗau wannan ka ajiye. Kowanne ka ɗaɗɗauke sa ka ajiye. Na rantse da Allah, kai a kan kanka sai ka ga yanayin yadda buɗinka zai dinga samu sakamakon yanayin yadda kake faranta wa iyalinka. Ba wai ka ɗauki shinkafa ka dinga tilawa mace da shinkafa da nama da juice da Five Alive da waye da waye shine soyayya ba, Alhaji. Akwai soyayya ta zahiri. Ta ya za mu soyayyar zahiri? Ta ya za mu dinga gudanarwa da kanmu soyayyar zahiri? Soyayyar zahiri ita ce mu dinga kallon cewar ya za mu tafi da yanayin da ‘ya'yanmu za su ji daɗi da su da matanmu. Wannan abun yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake iya ƙara danƙon ƙauna. Kar ka sake, kar ki sake ku rasa ire-iren waɗannan sirri. Wannan ba ƙaramin asiri ba ne ga magidanta ba. Saboda haka, kamar yadda nake ƙara faɗa, malam, ɗan saurayi, kan ka shiga daga ciki. Yana da kyau ka haddace wa'annan abubuwan. Yana da kyau ki haddace wa'annan abubuwan tun kafin ku yi aure. Ba wai sai kun yi aure za ku kasance kuna da hadda wa'annan abubuwan a kanku ba. Saboda lissafin wa'annan batutuwa duk da kuke ji, lissafi ne masu ma'ana. Wata rana Za ku ba ni labari, ko da ban haɗu da ku ba, za ku ba wani labari. Sai dai kash, wannan shiri na Littafin Zuciya namu na yau a nan zai daga aya. A madadin hukumar wannan tasha, mai gayya mai aiki, wato ni Yusuf A. Isa ya ɗan mutanen Badawa, nake cewa ku kasance da mu a wani makon mai zuwa. Amma fa kafin wancan lokaci, ga wanda ba shi da wannan channel namu, yana da kyau ka bibi Zauren Taurari YY TV, ka danna mana subscribe, ko kuma ka danna mana YY Badawa TV, ka danna subscribe. Kawai da ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, shikenan. Kada ku manta, Zauren Taurari YY TV, ko kuma ku danna YY Badawa TV. Yusuf A. Isa ya sabɗan mutanen Badawa, ni fa nan nake cewa na bar ku lafiya. Sai Allah ya sake sada mu da alkhairinsa, amin summa amin.